Littafin Birnin Sarauta kashi na 10. Bismillahirrahmanirrahim. Yasmin ta yi knocking ƙofar, Yarima ya ce, "Come in." Ba musu suka shiga su uku, duk suka samu guri suka zauna. Ta ce, "Yaya, my friend Fati ta zo ta yi apologizing na abin da ya faru ɗazu. Please, she is really sorry." Ya ce, "Ya wuce, but be careful next time." Ta ce, "I will. Yaya, I have a surprise for you." What the surprise? Allah sarki. Wanda ya gabata ana muka dakata, na gode. Ta ce, "This is Salamatu, but known as Slamtes. Da ƙyar na samo ta, she is the best cooker of the year. I spent 1,000 before she agreed to work here. Please yaya, ka sallami Nabila da dirty trash ta bar gidan nan. She is giving you hard time. Gashi kuma 'yar ƙauye ce, ita bata iya komai na fannin girki ba, amma kaga Slamtes za ta maka komai fiye da zatonka. She is a stingray wallahi. As a sister, na shiga duk inda zan yi na samo maka ita for your happiness." Dogon numfashi Yarima ya ja sannan ya ce, "Slamtes, you are welcome." Ta ce, "Thanks." Tana abu tana wani shashafa giranta kamar wata ba lafiya ba. Kauda kallon shi daga gare ta yayi ya ce, "Hope kin gaya mata rule ɗina ko? Ma'ana dokokina." "Oh, don't worry yaya, na faɗa mata." Eh yaya, please throw this girl away now. Aish, ba ruwanki da zamanta a nan. I brought her here for me reason. Idan kuma na gama abin da zan yi da ita, then I will let her go down have to decide for me. Shikenan, za mu tafi. Suka miƙe amma Slamtes na zaune. Ya ce, "Madam, what are you waiting for?" Ta ce, "Princess." Ta ce, "A nan zan kwana." Will you get out? Follow her, follow her. Ba shiri Slamtes ta yi waje. Wannan kenan. Sai dai ko ki yarda da magana ta, amma ga gaskiya zahiri a idon yayanki kina kallon sarai. Ai to ya princess test nan tun da gashi ya yi accepting na Slamtes. Har yanzu baki fahimci yayan naki ba ne. Ya yi accepting Slamtes saboda you spend a lot to get her, kuma surprise kika kawo mishi. Nobody reject surprise gift, ko abin na da kyau ko ba shi da kyau, they doesn't matter. Kuma when you say ya kore ta, aikin gani how he reject back at home. Wannan kenan. Sultan ne ya nufo inda suke ya ce, "My princess, happy Juma'a." Ta ce, "Thanks, the same you." Ya murmushi sannan ya ce, "Can you help me out?" Ta ce, "Me? I know you can help me. Just go inside Yarima house and check on Nabila. Bata jin daɗi, kuma kin ga she is Kazima's favorite, dole na kula da ita." "Wait, haba bros, ni zan shiga ciki na duba maka wannan 'yar iskan yarinyan da na tsana. Can you do this for my sake?" Tana kallon shi da ido. "Answer me, princess." I will try." Ya ce, "Fine, ina gidana ina jiran ki, sai kin zo." Wannan kenan. "Fiti, do you have him?" Na ji mana and my debt. Yaushe shi kuma ya fara? Ko dai yaushe ne dai you can eat for yourself. Damuwa na ɗaya ne, all the expense I spend back up Yarima duk ya tashi a banza tunda ko kallon mutunci bai min, uwa uba ma 'yar aiki yake so. All your brothers are fool. Wallahi ai ke ce big fool ba wani ba. They just fighting over house girl and you are struggle to get one by all means. Idan kina da zuciya ki haƙura mana. Slam test ta sako baki. "Please princess, ku bar faɗa haka. Idan ba kwa son su so ta, ni zan iya hana Yarima by all means saboda na iya handling maza irin su, ko kuma ku yi handling ɗin Sultan. Period. Za ki iya tafiya Slam test." Zan iya? Just shut. Baki san waye Yarima ba. Ni ma a matsayin 'yar masu kuɗi nake yi. Baya kallona da daraja bare ke kuka girl. Ni na wuce gida cause to me wallahi wannan hanyar ba zai taɓa Aiki ba, ki yi a hankali kar kuma kwaɓanki ta cimma ruwa. Ni dai na gaya miki shawari kyauta. Wannan kenan. Misalin 8 na safe ta shirya tsaf, ta sallami mahaifiyarta, ta nufi hanyar gidan Yarima. Hi baby girl. Da sauri ta juya tana ganin Sultan. Ta yi saurin durƙusawa ƙasa. Ina kwana? Ina kwana? Oh, come on, ki daina gaishe ni a durƙushe. I'm your boss. I'm not your boss. Amma bana son kina min irin wannan gaisuwan nan. I'm different from the your boss. Kin ji? Har cikin ranta ta ji daɗin maganan Sultan. Ya ce, "So what good about the money?" Ta sunkuyar da kanta ƙasa tana wasa da yatsun hannunta. Ya ce, "Look Nabila, just feel free. Ni fa mutum ne kamar ki. Just kawai da a matsayi kawai na fiki, ba wai a wajen Allah ba. Saboda ni da ke ɗaya ne a wajen Allah." Mamaki ya kama ta sosai. Dama Sultan ya san Allah, dama ya yi sanin addini. Ta ji haushin Yarima ya ƙaru a cikin ranta, ta ce, ina ma wancan mara hankalin nan ya san ilimin addini, ko kuma shi ma a ce ya shina kamar Sultan. Sultan ya ci gaba da zancen shi. "Look Nabila, ni fa ina son talakawa. Duk talaka abokin tafiya na ne. Don haka can we be friends." Da sauri ta ɗaga idanuwanta sama tana kallon shi. Anya wannan ɗan sarki ne kuwa? Ya ce, "Kar ki damu, ki kauda tunanin wai ke ‘yar talaka ne. Ni ɗan sarki ne." No, na gaya miki talaka abokin tafiya na ne, kuma halina da na uban gidanki ba ɗaya ba ne. I promise by my grandfather grave a one hope. Ya miƙa mata wani farin envelope ya ce, "A letter requesting to be your friend." Kallo kawai take wa Sultan, bata iya cewa komai ba. Ba za ki iya ba friend? Ba za ki iya friend da ni ba? Fine. Ta ce, "No my boss." Ya ce, "Ash, I'm not your boss. And address me with Danish next time." Daɗi ne ya rufe Nabila. Anya ba mafarki take yi ba kuwa? Ta sa hannu ta karɓa envelope ɗin. Ya ce, "Friend?" Ta yi murmushi ta ce, "Yes friend." Ya ce, "Wish you the best of luck today." Yana faɗa ya karya mata murmushi da idanuwansa. Ta masa sannan ita ma ta yi murmushi. Da sauri ta samu ta bar gurin ɗin saboda gudun ɓacin rana. Wow, at a nice plane, wow, you play well so exactly, boy. Gaskiya I have watched so many film, drama, even reality, but babu hero ɗaya a play kamar ka. Tuni Sultan ya riƙa ɗaukin muryan mai magana. Sultan ya ce, "That why I keep on telling you that I'm totally different for you Yarima. Biliyan me za ka yi da 'yar aikina? Is she gonna be part of your next drama?" Ya ɗan yi murmushi sannan ya ce, "A dirty girl da na haɗa jiki da ita, ka ce I'm irritating you, ita ce kake so ku ƙulla abota? She so disgrading wallahi. Anyway, dama haka yara suke, kullum idanuwansu na kallon abun manya. Shi yasa Bahaushe yake cewa ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Enough, I say enough of this rubbish. Yarima, stay with your limit." Duka na za ka yi? Na ce duka na za ka yi, Biliyan? Ba zan duke ka ba, amma ka san haɗuwata da kai idan ka shiga harkana. This a time around, wallahi I won't spare you. Ya nuna Yarima da yatsa ya ce, "That's my choice da na yi abota da ita, so fucking what? Ko za ka hana ni ne? It's my choice kuma that I was choice kuma point of correction. Kar ka manta I have every right over her saboda I'm also her boss. Don haka shawara nake baka, kar ka shiga harkana, harkan gidana. Idan kuma ka yi gardaman shiga, to wallahi sai na illata ka."
Ya juya zai tafi, da sauri Yarima ya riƙe mishi hannu ya sha gabansa ya ce, "Ka isar da saƙonka, amma ni ban isar da tawa ba. Buɗe kunnuwanka da kyau ka saurari abun da zan faɗa maka, domin ka sani bana magana sau biyu. Ta farko shine ina son ka sani you and have any right on Nabila saboda she is mine and she only belong to me. Na biyu, I only give her order, kuma bana maimaita magana sau biyu. Na uku, ni na kawo ta cikin gidan sarautar nan, don haka duk inda na yi da ita tawa ce. Kuma kar ka manta you are not her boss and you will never be. Idan kuma ka ƙaryata magana ta, to ka kuma tare Nabila in the next 30 minutes masu zuwa. Za ka san I only give her order and fitting her. Idan kuma za ka nuna mata sarauta ne domin ta ƙaurace min, to ka yi kuskure. Domin kuwa duk na koya mata duk wani irin juriya da ya kamata ta yi da irin azaban da ya kamata na yi mata. Nabila ya kai wanda na yi mata azaban da ni kaina na tausaya mata. Shi yasa kullum ina kiranta da yaro da hero, saboda ko cikin gari na shiga 'yan mata sun san Yarima mai sarauta ne ya shigo. Kar ka manta you never defeat me and will never say. Abu na ƙarshe, kar ka yunƙura shiga sabgan gidana. Kowa ya tsaya a gidansa. Idan kuma ka ƙi, ka san sauran." Domin Yarima magana ɗaya yake yi, jinin sarauta ke magana. Yana gama faɗa mai haka ya wuce ya bar shi a wajen. Yarima ya tsaya a wajen ɗin sai faman tunane-tunane yake yi. Yana shiga gida ya zauna a falo, ya yi crossing ƙafarsa ɗaya kan ɗaya. Salamsat ta shigo falon da kayan abinci, Nabila na biye da ita a baya riƙe da juice a cup. Sun dire a gaban shi. Da sauri Nabila ta durƙusa ƙasa ta ce, "Ina kwana, my boss." Abin mamaki ya bawa Salam. Ta gyara tsayuwanta ta riƙe gashin kanta ta ce, "Handsome Prince, good morning." Wani irin kallo ne Yarima ya mata up and down, sannan ya mata nuni da abin da Nabila ta yi. Ya ce, "Down as she cook she does." Kai baki buɗe take kallon Yarima. Ya mata tsawa lokaci ɗaya ta zube ƙasa. Ya nuna ta da hannu ya ce, "That's how they greet me. Kuma kar na sake ji sunan Handsome Prince a bakinki. My boss za ki ringa kirana tunda aiki kike yi mini. And let me tell you lastly, kar ki ƙara zuwa falon nan idan ina ciki. Idan abinci kika yi, this," ya mata nuni da Nabila, "bring it for me. Aikin ki kawai ki yi min abinci and whenever you are done, you are free to leave. Kin ji?" Ta ce, "Na ji." Ya ce, "Ba za ki sake amsa min magana ba tare da kin saka boss a ciki ba. Kin ji ko?" "Na ji, boss." Ya ce, "That's good. Only give order and you must obey. Idan har kina ƙarƙashina ne, you are free to leave." Da sauri ta miƙe ta yi falo. Ya juya kallonsa zuwa ga Nabila, ya nuna ta da yatsa ya ce, "Last warning zan miki, idan na koma ganin ki da Sultan ko by mistake, kin san sauran. Kin fi kowa sanin halina, ba na yafuwa." Tsawa ya mata ya ce, "Not only friend, and idan kin ga dama ki aure sa, that of my business. Amma ina so ki sani idan na kuma ganin ki da Sultan, kin san abin da zai biyo baya." Ya ce, "Serve me, kin ji ko?" Jiki na rawa take yin serving nashi domin ta kiɗima da tsawon da Yarima ya mata. Da sauri take serving ɗin shi har ta haɗo mishi, ta samo mishi guri ya zauna. Ta fara feeding nasa kamar wani yaron baby. Zub da abincin ya yi, "What the hell is this?" Da sauri ta ja da baya ya ce, "Kira min ita." Da sauri Nabila ta kirawo Slamted. Tana zuwa falo ta durƙusa ya ce, "Is that what you cook and become the best cooker? This rubbish."
Ya ƙwala wa Nabila kira, da sauri ta iso falon. Ya ce, "Next time idan ta yi abinci a bawa animal ɗina. Za ku iya tafiya." Suna kicin Salamte ta juya ta kalli Nabila ta ce, "Haka kike zama a gidan nan? Haka yake baki oda? Haka kuma kike mai biyayya?" Murmushi Nabila ta yi sannan ta ce, "To me idan na yi biyayya ga shugabana? Ai muna haɗuwa da mutumi kala-kala a rayuwa ne, neither for reason or belong." No Nabila, ba zan iya zama ba wallahi, I no fit. Dariya Nabila ta yi sosai ta ce, "Me yasa?" Ta ce, "Kawai na yi makaranta kuma gani mace har mace tukun. Ni ina zan iya wannan wulaƙancin? Wallahi ba zan iya ba. Gashi ke ma kin yi makaranta amma ki zauna open, ga kyau, ga aji, ga komai, ki zauna ana miki wannan cin kashin ɗin. Gaskiya tab, kamar ba 'yar mutum ba." Nabila ta numfasa sannan ta ce, "Kar ki karya min zuciya, kar ki sa ki rushe min duk abin da na jima ina planning rana ɗaya. Ki ƙyale ni, ni kawai domin alƙawari na ɗauka wa kaina sai Yarima da kansa ya karaya, ba wai ni ba. See you, ki ɗauka Yarima zai karaya ne akan abin da kuke yi? To kin ɗauka ni zan karaya mishi ne? Nabila, better save your life and live. Kar ki damu, ni na zaɓa zama da shi a haka. Zan zauna har zuwa wani lokaci. Ke dai kawai in kin yi niyyar tafiya, ki tafi abunki. Amma ni wallahi ba yanzu ba." Baki Salamse ta buɗe tana kallon Nabila domin ta ga Nabila she is serious, ba alamun wasa a fuskanta. Ta ce, "Nabila, wani goal kike son achieving? Manta kawai." Salamte ta haɗa kwanuka ta fara wanke-wanke. "Ni fa ba zan iya wannan wahalan ba wallahi. Ni gobe ma ba zan dawo ba domin ba a yi dabban da zan dinga girka masa abinci ba." Wannan kenan. Kazima ta shigo da gudu sai jikin Yarima. Ta ce, "Mai martaba na kiranka baby. Ka yi sauri ka tafi, akwai Daddy na jiranka. Akwai Big Bobo yanzu kai ake jira. Ka miƙe yanzu mu tafi saboda emergency kira yake maka." Ya kama hannunta suka tafi. Yana isa fada ya ga su a zaune kamar yadda Kazima ta faɗa mishi. Samo guri ya zauna kusa da Arif, babban yayansu, ya ce, "Daddy, gani." Mai martaba ya yi gyaran murya ya ce, "Na daɗe ina son na ga kun daina faɗa da kai da ƙaninka, amma abun ya gagara. Yanzu ya dawo na ɗauka kun shirya ne, kuma ka sake fito da sabon salo ko Yarima?" "Daddy, me kuma na yi yanzu?" "Ƙaninka ya dawo, ƙaninka ya kawo min ƙaranka, ya ce kana shiga sabgansa." Yarima: "Ina shiga sabgan shi kamar ya kenan Daddy? Ni ban gane ba." Sultan ya ce, "Daddy, a mishi warning ya fita harkana da na Nabila." Da sauri Yarima ya ce, "Kai ya kamata ka fita harkana da na Nabila, ba ni ba. Dama ka saba, dama ka dawo ne domin ka shiga tsakanina da Nabila." Mai martaba ya ce, "Ina son ku yi min shiru." Duk sun yi tsit. Ya ce, "Wace ce Nabila?" Arif ya ce, "Daddy, house girl na Yarima ce." Mai martaba ya yi bala'in mamaki ya ce, "To kai me damuwarka da Nabila?" Sultan: "Daddy, ni ina son ta ne, kuma da gaske nake, aurenta zan yi. Kai kuma Yarima, me damuwarka idan Sultan ya ce zai aure ta?" Da sauri Yarima ya ce, "Saboda ita tawa ce ni kaɗai. Saboda ita tawa ce ni kaɗai. Wallahi Daddy, ka rubuta yau ka ajiye. Idan ka ga Sultan ya auri Nabila, to sai dai bayan raina." Sultan ya ce, "Daddy, idan ina raye sai na aure ta. Idan Yarima ne waliyin aurenta, to sai ya hana ni aurenta." Na faɗa Sultan, baka isa ka yi amfani da abin da na saya da kuɗina ba. Oh, dama sayan ta kai, fine. Gaya min Zan biya ka kuɗin da ka saya. Nawa ka saya? Are always after money. Yarima ya yi murmushi tukun ya ce, "Baka da wannan kuɗin da ka saya. Abin da ka saya a ce ni Yarima na kasa saya." Mahaifinsu ne ya kuma magana a karo na biyu. Suka yi shiru, duk suka yi tsit. Ya juya ya kalli Yarima ya ce, "Do you also love her?" Tambayan na ya zo ma Yarima ba zato. Ya yi shiru bai ce komai ba. Mahaifin shi ya ce, "Tambayan ka ake yi." "Ni ba son ta nake ba, shirin aurenta nake son yi." "Wallahi ƙarya yake yi, Daddy, so yake ya hana ni aurenta ya kuma musguna mata." Yarima ya yi murmushi sannan ya ce, "Daddy, tunda nake na taɓa maka maganan aure ko? To this time around aure nake so kuma ba na son ya ɗauki lokaci." Mahaifinsu ya yi murmushi irin tasu ta manya sannan ya ce, "Allah na gode maka. To yanzu waye take so a cikinku? Waye ta zaɓa?" Duk sun yi shiru. Ya ce, "To ba zan hana ku neman aurenta ba, amma ku koma gare ta, duk wanda ta zaɓa ni kuma na yi muku alkawari zan aura masa ita kuma da kyautar estate ɗina da kuma kyautar miliyan 50." Suka kalli juna sannan mahaifinsu ya ce, "Kuna iya tafiya, Allah ya ba wa mai rabo sa'a." Allah sarki, duka duka nima a nan zan dakata. Na gode sosai.